Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin sabon littafinmu mai suna Maza Sun Faɗi na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Marubucin ya fara da cewa a rana ce ta take kuma ta yi zafi sosai, amma hakan bai hana mutane ci gaba da harkokinsu ba. A cikin birnin kowa ka gani sha'anin gabansa yake yi, har cikin kasuwa ana ta kai kawo ana saye da siyarwa. Kwatsam sai aka hango wani matashin saurayi wanda bai fi shekara 15 ba ya ratso kasuwar yana tafe yana layi sakamakon jini da ke zuba a jikinsa. Har idanunsa suna limshewa. Kai da ganinsa ka san cewa ya sha fama da gudu har haki yake yi. Rigar jikinsa kuwa ta jiƙe sharkaf da jini. Nan take ya kife ƙasa ya yi rubda ciki. Al'amarin da ya matuƙar razana mutanen da ke wajen kenan, domin ba a san daga ina wannan saurayi yake ba. Nan da nan mutane suka taru suka kewaye wannan saurayin, amma aka rasa wanda zai taimake shi. Sai wani tsoho ya yi sauri ya tashe shi zaune, ya ɗura masa ruwa a baki ya sha. Ko da tsohon ya dubi fuskar saurayin sai ya tsorata ainun, ya dube shi cikin ɗumauta ya ce, "Kai Shubairu, waye ya maka wannan aikin?" Cikin matuƙar ƙarfin hali Shubairu ya dubi tsohon ya buɗe idanunsa. Cikin galabaita ya buɗe bakinsa ya ce, "Kowa ya gudu daga nan wajen. Ina gaya muku cewa wasu ayarin fatake ne suka dumfaro wannan garin namu. Ina mai gaya muku cewa suna da tsananin yawan gaske. Idan suka iso cikin garin nan sai sun kashe kowa kuma su ɗebe mana dukiyoyinmu." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya kasuwar ta yamutse, mutane suka fara guje-guje da iface-iface. Masu ƙoƙarin kwashe hajojinsu na yi, wasu suna bangaje wasu, maza da mata kowa ya ɗimauce. Shi ko wannan tsohon ko juyawa zuwa cikin rumfarsa bai ba, sai ya yi sauri ya tashi Shubairu tsaye ya kai shi inda dokinsa yake ya ɗora shi a kai ya ce da shi, "Maza ka ruga zuwa gida, ka sanar da ɗan uwanka Uzairu halin da ake ciki. Ka gaya masa ya hanzarta ɗinke maka raunin da ke bayanka domin sara da aka yi maka masu zurfi ne." Ko da jin haka sai hawaye ya zubo wa Shubairu ya ce, "Ya kai abbana, ya za a yi na tafi na barka a nan? 'Yan sumame su kashe ka." Tsoho Kalmari ya dubi Shubairu a lokacin da shi ma ƙwalla ta cika masa idanu ya ce, "Idan na bi ku muka tafi tare biyu babu za a yi, saboda haka ka je, ina nan tafi a bayanku. Dole ne na tsaya na tari 'yan harin nan, na yi iya ƙoƙarina na ɓata musu lokaci. Na sani cewa ɗan uwanka Uzairu yana da taurin zuciya, zai iya cewa sai ya dawo nan ya cece ni. To ka gaya masa cewa idan har ya biyo bayana ya karya alƙawarin da ya ɗaukar wa mahaifiyarku na cewa komai rintsi zai rayu domin ya ɗauki fansar ranta." Gama faɗin hakan ke da wuya sai tsoho Kalmari ya yi wa Shubairu kallon ƙarshe mai nuna bankwana, don ya san cewa ba za su sake haɗuwa ba. Nan take Kalmaru ya hau dokinsa ya tafi. A wannan lokacin tuni kasuwar ta daɗe da watsewa, babu mutum ko da guda ɗaya jal a cikinta face tsohuwar Kalmaru. Kawai sai tsohuwar Kalmaru ya ruga zuwa cikin rumfarsa, ya ɗauko takobi da garkuwa, sannan ya fito ya hau kan wani dogon mambari da ke tsaye a tsakiyar kasuwar ya tsaya cak yana kallon hanyar da 'yan harin za su shigo. Kallo ɗaya mutum zai yi wa tsoho Kalmari ya tabbatar da cewa ya kasance tsohon sadauki kuma jarumi, domin da gani babu tambaya, saboda ya kasance dogo kuma mai murɗaɗɗen jiki. Duk da kasancewar shekarunsa yanzu sun haura 70, kasancewar akwai sauran kuzari a tare da shi, kuma komai taƙamar jarumi zai yi shakkar tararsa. Bayan tsayuwar tsoho Kalmaru da tsawon kamar daƙiƙa 120, sai ya jiyo sukuwar dawakai babu adadi sun dirfafo kasuwar. Duk da cewa Kalmaru yana da dakakkiyar zuciya irin ta manyan mazaje, sai da ya tsorata. Ba wai tsoro ba ne na mutuwa ko irin fafatawar da zai yi ba, tsoro ne na takaicin irin ɓarnar da waɗannan dakarun sumame za su yi idan suka shigo wannan ƙaramin ƙauye nasu. Shi dai wannan ƙauye na tsoho Kalmaru ana kiransa da suna Hidaimat. Mutanen ƙauyen gaba ɗayansu masu sana'ar ƙera jirgin ruwa ne.
Kasancewar ƙauyen yana bakin teku. Asalin ƙauyen Tsoho Kalmaru ne ya ƙirƙire shi domin shi ne ya fara zama a bakin tekun tun kafin matarsa ta haifa masa 'ya'yansa guda biyu, Shibairu da Huzairu. Kafin Tsoho Kalmaru ya yi aure ya kasance mataimakin sarkin yaƙin birnin Zamar, kuma sai da ya shekara 22 yana yi wa Sarki Barham bauta. Duk sa'ad da Kalmaru ya jagoranci yaƙi sai an sami nasara. Ba a taɓa samun akasi ba. Al'amarin da ya janyo kishi kenan tsakaninsa da sarkin yaƙi Hamsaru, saboda shi kuma duk sa'ad da ya jagoranci yaƙi an fi ragas, ba a cika samun nasara ba. Wani babban abin takaicin shine sarkin yaƙi Hamsaru da Kalmaru sun kasance 'yan uwa na jini, domin ɗan wa da ɗan ƙani suke. Mahaifin Hamsaru ne yayan mahaifin Kalmaru. Tun sa'ad da Kalmaru da Hamsaru suka taso da ƙuruciya ya zamana cewa ana ba su horon yaƙi a gidan sarauta. Ya kasance a wannan lokaci mahaifinsu Kalmaru shine sarkin yaƙi. Burin mahaifin Kalmaru shine ɗansa ya gaje shi, amma sai ya zamana cewa Hamsaru ya fi Kalmaru tsagwaron ƙarfin damtse da iya yaƙi. Shi kuma Kalmaru sai ya zamana cewa ya fi Hamsaru sa'a gami da taurin zuciya. Komai haɗarin yaƙi da yawan abokan gaba, Kalmaru baya ja baya. Lokacin da tsufa ya riski mahaifin Kalmaru sosai, har ya zamana cewa baya iya zuwa fada bare ya je yaƙi. Sai Kalmaru da Hamsaru ne suke wakiltarsa. Sai Sarki Barham ya sa aka kirawo shi suka keɓe, inda ya dube shi ya ce, "Ya kai dirkar birni na, ka yi sani cewa kai yanzu tsufa ya riske ka, har ta kai cewa ka kasa riƙe muƙaminka, sai 'ya'yanka ne suke kula da shi. Saboda haka ina son a cikin 'ya'yan naka ka zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda kake ganin cewa shi ne ya cancanta da ya gaje ka." Lokacin da sarkin yaƙi ya ji wannan batu na Sarki Barham, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, saboda shi ba zai iya zaɓar ɗaya daga cikinsu Kalmaru ba. Duk da cewa a zuciyarsa ya fi son ɗan cikinsa Kalmaru ya gaje shi, saboda baya son wani abu da zai kawo saɓani tsakaninsa da ɗan uwansa, wato mahaifin Hamsaru. Sarkin yaƙi ya shiru yana tunani har izuwa tsawon ɗan lokaci, sannan ya ɗago kai ya dubi Sarki Barham ya ce, "Ya shugabana, kai da kanka ka sani cewa Hamsaru ya fi Kalmaru tsagwaron ƙarfin damtse da iya yaƙi, amma kuma Kalmaru ya fi Hamsaru sa'a da taurin zuciya. Ni ina ganin cewa ba ni ne ya kamata na zaɓi wanda zai gaje ni ba daga cikinsu. Kamata ya yi kai da sauran 'yan majalisa ku zauna ku yi tunani, ku yi zaɓi da kanku bisa duk abin da kuke ganin ya cancanta. Ka sani cewa idan na zaɓi ɗana Kalmaru zan sami matsala da ɗan uwana mahaifin Hamsaru, wato Yunaru, har zumuncinmu zai iya raunata." Sa'ad da sarkin yaƙi ya zo nan a zancensa, sai Sarki Barham ya shiru yana nazarin al'amarin. Daga can sai ya ɗago kai ya dube shi ya ce, "Ya kai dirkar birnin Zamar, haƙiƙa na karɓi uzurinka, amma ba za mu zaɓi magajinka ba ni da 'yan majalisa kaɗai. Abin da za mu yi kawai shine za mu shirya gasa ta jarumtaka tsakaninsu, su yaƙi juna tsakaninsu a gaban alƙalan gasa da 'yan majalisa da mutanen gari. Wanda duk ya sami nasara kai wani ƙasa daga cikinsu sai ya gaje ka." Ko da jin haka sai mamaki da tsoro ya kama sarkin yaƙi. Ya dubi Sarki Barham cikin tsananin damuwa ya ce, "Haba ya shugabana, ai bai kamata a yi haka ba, tunda kowa ya san cewa Hamsaru ya fi Kalmaru ƙarfin damtse da iya yaƙi." Sarki Barham ya ajiyar zuciya ya ce, "Ya kai abokina, ka sani cewa kai aminina ne kuma tun muna yara muka taso tare, ba mu taɓa rabuwa ba. Ko a yanzu da ka tsufa har ta kai cewa ba ka iya zuwa fada, ba na shafe kwana 2 ban kai maka ziyara ba har gidanka. Wannan tsufa naka da rashin kuzari a jikinka yana da nasaba da asirin da ɗan uwanka ya yi maka. Ya sa maka rashin lafiya saboda baƙin cikin ka sami sarautar sarkin yaƙi, shi kuma bai samu ba. Ka yi sani cewa duk faɗin ƙasar nan ni kaɗai ne na san wannan sirri kuma ban taɓa gaya wa wani ba. Ta ya kake tsammanin cewa zan so ɗansa ya zama sarkin yaƙi na? A koda yaushe ciwon da ke jikinka zai iya zama ajalinka. Idan har ka tafi ka bar ni, zan so a ce na rinƙa ganin ɗanka a kusa da ni, tunda kamanninku iri ɗaya ne sak, tamkar an tsaga kara. Tunda idan ina ganinsa zan sami sauƙin kewarka. Lallai zan so a ce Kalmaru ya gaje ka. Zan yi amfani da ƙarfin kujerata na tabbatar da cewa Kalmaru ya gaje ka. To amma idan na yi hakan jama'a za su ce na yi son zuciya saboda an san kusancina da kai. Na yarda da sa'ar da ɗanka yake da ita gami da nacinsa, Don haka na yi imani cewa zai iya lashe wannan gasa. Lokacin da Sarki Barham ya zo nan a zancensa, sai idanun sarkin yaƙi suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zo masa ya ce, ya kai abokina, ka yi sani cewa kana son kasancewa da ni da zuri'arka har ƙarshen rayuwa, to amma dole mu rungumi ƙaddara domin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Na yarda da batun wannan gasar da ka shirya, kuma ina yi wa mai sa'a fatan samun nasara. Ko da gama faɗin haka, sai sarkin yaƙi ya yi wa Sarki Barham sallama ya miƙe tsaye da ƙyar saboda laulayin rashin lafiya da tsufa, ya fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Tafiyar sarkin yaƙi ke da wuya sai Sarki Barham ya kira wani babban hadiminsa wanda ake kira Zillar, ya umarce shi da ya je ya sa a yi shelar wannan gasa da za a yi a fada a gobe, kuma ana gayyatar kowa da kowa, birni da ƙauye. Nan take Zillar ya je ya cika umarni. Lokacin da mutanen gari suka ji wannan shela sai aka cika da tsananin mamaki, domin a tarihin masarautar ba a taɓa shirya gasa ba a kan zaɓen sarkin yaƙi. Kawai sarki ne yake duba cancanta ya zaɓar wa kansa sarkin yaƙi. Lokacin da Kalmari ya ji an sa gasa tsakaninsa da ɗan uwansa Hamsaru a kan takarar kujerar sarkin yaƙi, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, domin sai ya shiga cikin turakar sarkin yaƙi ya same shi a zaune ya yi tagumi yana tunani. Kalmari ya zauna dab da sarkin yaƙi ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ya kai abbana, saboda me kana raye da lafiyarka kuma kana ji kana gani za ka bari a aiwatar da abin da zai haddasa gaba tsakanina da ɗan uwana kuma ya lalata zumuncin da ke tsakaninka da ɗan uwanka? Ina mai roƙonka da ka hanzarta komawa yau wajen sarki ka nemi alfarma a janye wannan gasa. Ni kam na haƙura, na bai wa ɗan uwana Hamsaru wannan kujera. Shin ka manta ne da halin mahaifin Hamsaru? Akan Hamsaru ya mallaki wannan matsayi babu abin da ba zai iya ba, ko da kuwa sai ta kai cewa an hallaka ni ko an hallaka ka. Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa sarkin yaƙi, ya dubi Kalmari ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa bakin alƙalami ya bushe, domin babu abin da zan yi wanda zai sa sarki ya janye wannan gasa. Haƙiƙa so so ne, amma son kai yana gaba da komai. Babu yadda za a yi na so wani ya gaje ni face kai. Kawai ka je ka fara shirye-shirye na wannan gasa da za a yi gobe. Wanda ke da rabo a cikinku shi ne zai gaje ni. Daga yanzu zuwa gobe ka tsare kanka domin za a iya yin yunƙurin cutar da kai ko kuma a hallaka ka. Na sallame ka kuma ba na son na ji wani ƙorafi daga bakinka. Cikin alamun tsananin damuwa, Kalmari ya juya ya fice daga cikin turakar sarkin yaƙi. Al'amarin Hamsaru kuwa, lokacin da ya ji cewa sarki ya shirya gasa tsakaninsa da ɗan uwansa a kan zaɓen sarkin yaƙi bisa cewa duk wanda ya kai wani ƙasa shi ne zai sami muƙami, sai ya kamu da tsananin farin ciki saboda yana ganin cewa tun da ya fi Kalmaru ƙarfi da iya yaƙi, dole ya sami nasarar lashe gasar sarkin yaƙi. Kai tsaye Hamsaru ya wuce zuwa cikin gidansa, fuskarsa cike da walwala da annuri. Yana isa turakar mahaifinsa sai ya iske mahaifin nasa a zaune ya yi jigum kamar an yi mutuwa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Hamsaru mamaki kenan, ya dube shi cikin damuwa ya ce, ya kai abbana, menene kuma ya faru haka na ganka a cikin yanayin damuwa? Da jin wannan tambaya sai mahaifin Hamsaru ya ce, ka sani cewa ina cikin tsananin damuwa saboda na ƙwallafa rai da buri a kan gasar da za ka yi gobe, kuma gashi ba mu da tabbacin cewa za ka lashe gasar. A wannan lokacin da suke wannan maganar sai ga mahaifiyar Hamsaru ta shigo cikin ɗakin. Ko da ta ji wannan batu sai mamaki ya sake turnuƙe Hamsaru ya ce, me kuke nufi da cewar burinku yana kan wannan gasa da zan yi, kuma saboda me kuke shakkar nasarata alhalin kun san cewa na fi Kalmaru ƙarfi da iya yaƙi? Da jin haka sai Nuru mahaifin Hamsaru ya numfasa ya dube shi ya ce, kai yanzu kana ganin cewa za ka iya kai Kalmaru ƙasa ne da ƙarfin dantsanka da iya yaƙinka? To ka sauya tunani tun da wuri, domin kuwa idan ba mu yi amfani da yaudara ko ha'inci ba, babu yadda za a yi ka sami nasara akan Kalmaru, saboda ya fi ka naci da juriya. Ina tabbatar maka da cewa zai iya jure duk irin wani sara da sukan da za ka rinƙa kai masa, gami da naushi da bugu zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Sa'ad da za ka gaji, shi kuma zai sami nasara a kanka.
Na fuskanci cewa har yanzu kana shakkar abin da nake faɗa maka. Kun taɓa yin gumurzun da ya kai na rabin sa'a kai da shi a yayin da kuke baiwa juna horo? Ko da jin wannan tambaya sai jikin Hamsari ya sanyi ya ce, Ai ba mu taɓa yin gumurzun da ya kai na tsawon daƙiƙa 200 ba ni da shi. Nan take mahaifinsa ya ce, Shi yasa ba za ka taɓa fahimtar bambancinka da shi ba. Ai ko kallon kitso kake wa rogo, na rantse da darajar iyayena ba za ka iya kai Kalmari ƙasa ba, domin ya gado kakanmu a tsananin juriya da naci, hatta yanayin jikinsa da siffofin jikinsa duk iri ɗaya ne. Jama'a, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.